من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد، أزكى الصلاة وأتم التسليم. آمين آمين. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maudu'in da aka ce zan yi magana a kai shi ne hanyoyin tsarewa al'umma nasabar da gaɓarsu a tsarin shari'ar musulunci. A wannan rana muhimmiya ce a wajenmu, domin rana ce ta mai da martani a kan taɓa mu da aka yi. Mun sani maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, maƙiya shari'ar Allah suna bin hanyoyi daban-daban da loko-loko da za su rubuta wannan shari'a. To amma abin da muke so mu gaya muku, shari'ar musulunci ta riga ta zo Najeriya ba fata. Amin. Ubangiji madaukakin sarki a cikin suratul Ma'ida aya ta 44 yana cewa: إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يأخذها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا عليه من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح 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 والجروح. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عن بعد ما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم وحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون؟ أفحكم الجاهلية يبغون؟ أفحكم الجاهلية يبغون؟ ومن أحسن من الله حكما، ومن أحسن من الله حكما، ومن أحسن من الله. Idan muka duba a cikin wannan ayoyi da Allah ya saukar, Allah ya yi maganar kisasi, ya yi maganar hukuncin kisa. Wannan hukunci ba a Alƙur'ani ba kawai, a Taura haka yake, a Linjila ma haka yake, a Alƙur'ani haka yake. Duk mutumin da ya fito yanzu a duniya yake ba za a yi wannan kisan ba, wani addini yake yi? Babu. To saboda haka shi yasa a tsarin musulunci Shari'ar musulunci ta ajiye haddi daban-daban kamar yadda aka yi bayani a ɓangarori da yawa don a tsare wa mutane rayuwarsu da zaman lafiyarsu da kwanciyar hankalinsu da jin daɗinsu. Shari'ar musulunci tana kallon ɓangarori musamman wajen ajiye haddodi kamar guda huɗu muhimmai. Hanyoyin da za a bi a tsare rayuwar al'umma ta ɓangaren rayuwa a cikin gida ta iyali, da hanyoyi da za a tsare ainihin rayuwar al'umma ta ɓangaren mallakar dukiya da zaman tare da kuma ainihin tsarin mulki na ainihin al'ummar musulunci. Idan muka duba daga cikin hukunce-hukuncen da shari'a ta ajiye wanda idan mutum ya yi za a iya kashe shi, akwai zina. Goma ga Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa jinin mutum musulmi baya halatta illa bi ihda salatin, sai da ɗayan abubuwa guda uku. Magana ce aka yi bustani, mutumin da yake aure ya yi zina, jininsa ya halatta a zubar da shi. Wannan su nan haka nan mutumin da ita ce a kashe shi, duk mutumin da kashe wani jininsa ya halatta a zubar da shi. Haka nan at-tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a, wanda ibar addininsa ya rabu da jama'a, ya rabu da al'ummar musulmi, shi ma hukuncinsa a zubar da jininsa. To kamar yadda aka yi bayani a baya, hanyar da musulunci, shari'ar musulunci ta ɗauka wajen tsare mutane tsakonsu, daga ciki akwai hana zina. Abin da yasa shari'ar musulunci ta haramta zina kuma ta ajiye masa hukunci mai tsanani, saboda haɗarin zina a cikin rayuwar al'umma. Zina tana cutar da mutum akan kansa shi da zai yi zina, sannan kuma tana cutar da al'ummar ƙasa inda duk zina ta yaɗu. Shi yasa zina ta zama annoba ta imani, zina ta zama annoba ta ibada, zina ta zama annoba ta tattalin arziki, zina ta zama annoba ta mutunci, zina ta zama annoba ta rayuwa, zina ta zama annoba ta ɓangaren lafiya. Zina ita kaɗai ta zama annoba ta waɗannan ɓangarorin da na faɗa. Ɓangare na farko, zina annoba ce ga mutum akan kansa, domin Annabi ya ce mazinaci baya yin zina tare da imani. Ba zan taɓa mantawa ba, a nan Kano a shekara ta 1991, shekarar da aka taɓa yin wani roƙon ruwa ranar Juma'a, Allah ya saukar da ruwa. An yi ruwan tun daga la'asar har sai da idan gana da isha'i. A wani ƙauye a nan Kano, a lokacin da Allah ke zuba rahamarsa, a sannan sai aka samu wani mutum a sannan yana zina da wata karuwa. Ana yin tsawa sai gaba ɗayan gabansa suka daina motsi, na matan ma suka daina motsi, iza wani sai bakin su ne kawai yake magana. A wannan lokacin aka ga kira dagaci, aka kira mai unguwa, aka kira liman, aka zo aka sami shi, aka ce ina buɗe kai ce ai shi yanzu mutuwa zai yi. Sai aka ce to liman ila kara wata kalmar shahada ne suka da imani. Yana gaya wani sai ka shi ba zai faɗa ba. Sai ka shi yanzu wani mutum ne ke gani a gabansa idansa jawur kamar garwashi, ya shigo da sassari a hannunsa, maganarsa ta ƙarshe kenan suka mutu gaba ɗaya, sun mutu ba imani. To tana zama annoba ta ɓangaren jama'a ta ƙasa, ta ɓangaren tattalin arziki, domin zina da arziki ba sa haɗuwa. Tana zama annoba ta ɓangaren ainihin rayuwa, domin zina ƙwaya ɗaya tana haifar da kashe-kashe a cikin al'umma. Ka je ka duba Ibn Kasir, mujalladi na 2, shafi na ainihin 266. Ibn Kasir ya kawo kissar Bal'amu dan Ba'ura, wanda Allah ke cewa cikin Alqur'ani: watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan wa kana min al-ghawi. Anan Ibn Kasir kissar da take cewa shi Bal'amu dan Ba'ura ina daga cikin waɗanda Allah ya kore musu amsa addu'a. Lokacin da aka tura Annabi Musa da Bani Kan'an ƙasar Sham iyake su, sai suka haɗa kai suka zo suka nemi Bal'amu yi musu addu'a Allah ya ba su nasara. Da farko yaki na ji da izo sai harshen sa izo zago, sai ce abin da za ku yi, ku je ku tattaro matanku ku sa ta a gaba su fuskanci sojojin Bani Isra'il. In an samu ko da ɗaya izina da yarinya ɗaya mun gama da su. Haka ko aka yi. Da matan suka taho, wani soja iga wata yarinya kyakkyawa ya zo kama hannunta ya taho gaban Annabi Musa ya ɗaga. Yace ya Musa, wannan ma fa sai ka ce haramun ce a waje. Yace haramun ce wala. Sai ce zan bi ka a komai banda wannan. Ya shiga bukka ya fara zina da ita. Sai da wani bawan Allah daga Banu Isra'ila ya dawo iga Allah ya sauka musu da annoba suna ta mutuwa. Ya tambaya ne ya ga musu, ya shiga ɗakin ya same su a haɗe, ya soke su da mashi ya kashe su.
Ya dawo ya daga ya ce Allah haka za mu yi duk mutumin da isa maka da irin wannan masiya. Sannan Allah ya ɗauke musu annobar. Ibn Kasir ya ce daga lokacin da wancan ya fara zina zuwa lokacin da wannan Ibn kashe shi, mutum 70,000 ne suka mutu saboda zina ƙwaya ɗaya. Saboda kaga idan zina ta ba cikin al'umma sai gyaran Allah. Sannan zina annoba ce ta lafiya. Alhamdulillah, yanzu makiya musulunci, kafiran duniya sun hutar da musulmi da kansu, yanzu sun zo sun tabbatar da abin da Annabi ya faɗa. Annabi alaihi salatu ya ce zina ba za ta yaɗu a cikin al'umma ba sai mace mace ya yaɗu a cikin su da kuma cututtukan da magabata ba su san su ba. To yanzu an waye gari ga cutar kanjamau nan, ga cutar kabari salamu alaikum nan, ga cutar AIDS nan. Shari'ar musulunci ta kai idan mutum ya zina ina da aure a kashe shi, in ma mace tana da aure a jefe ta ita ba. Yau sai aka zo aka ce musulunci ba zai wannan ba, ake ta ihu. To yanzu ga AIDS nan. Idan mutum ɗaya yanzu ya je ya samu lalatacciya ko karuwa zina da ita, idan aka yi rashin sa'a tana da cutar kanjamau, in ya ɗauko ta da ya dawo gida, idan aka yi rashin sa'a ina da mata huɗu, a ƙa'ida ta musulunci gawa biyu ce kawai za a zubar a zuba su huta, amma yanzu an ce a'a. To da ya dawo gida ya tara da matansa guda huɗu, gawa nawa kenan? Gawa nawa? Biyar. Idan suka ɗau ciki gawa ce nawa kenan? Gawa nawa? Tara. Idan ya fito ya zo wajen mai aski, mai aski garin aski bai sani ba iya yanke shi ya tafi, sai wani mai mata huɗu ya zo, shi ma aka yanke shi ya zo tara da matansa, gawa nawa? Ku tuna wani lissafi, gawa nawa? Idan ya je aka sa sirinji aka tsoki jininsa ba sani ba aka zuba mai mata huɗu, shi ma ya je ya haɗu da matan suna da 'ya'ya, gawa nawa? Idan ya taho mai yankan farce bai sani ba ya yanke shi, ya yanki mai mata huɗu, shi ma ya tara da matansa da ina da mata da 'ya'ya a cikin su, gawa nawa? Ku lissafa mun a zina ƙwaya ɗaya gawa nawa za a samu? To amma idan aka kashe mutum biyu kaga an huta. A dalilin zina yanzu shi isa wato zubar da ciki in yawa a duniya. Na so in zo muku da wata jarida, na ne ta ban ganta ba. Wani wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya shi ya zo ya bayyana a nan Najeriya wata ziyara da yake cewa 60 million abortions recorded in 1992. A shekara ta 1992 abortion da aka yi a duniya an zubar wa da mata miliyan 60 ciki. Kaga an kashe rai miliyan 60. Su kuma rabin matan da aka san musu da ciki su ma sun mutu, kaga miliyan 90 kenan. Sannan dubban ɗaruruwa suna asibiti. Ko a zamanin Fir'aunan Annabi Musa ba kashe ne irin wannan ba. Zina ce ta jawo wannan. Saboda ka shi yasa zina tana ɗaya daga cikin wato abubuwan da suke haifar da matsala a rayuwar al'umma. Shi yasa Ubangiji ya saukar mana da doka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce suratul anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat la'allakum tattaqun, la'allakum tadhakkarun. Az-zaniyatu والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Haka Allah yake tausayin su ma kada ku ji. Allah ya fi kowa san halittarsa, Allah ya fi kowa tausayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi ya fi kowa san al'ummarsa, ya fi kowa tausayin al'ummarsa. Tare da haka Allah ya ta yi azizun alaihi ma anittum ra'ufun bil mu'minin. Allah sai da bai na shi da su shine tausayi ne ga mu'minai, amma tare da haka manzon Allah sai da ije sai mutane uku da suke zina. To amma yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta bi ta tsokano wani wata rigima, ta ɗauko zancen kisasi domin gawa manufar Obasanjo rubuta shari'ar musulunci. Tun lokacin da aka fara rubuta shari'ar musulunci, Obasanjo ke cewa a shari'ar musulunci siyasa ce, siyasa ce za ta fi da ita. Bayan za ka fara wannan maganar ba, na taɓa nuna wa ‘yan uwa akwai takarda da Supreme Council of Sharia ta gura wanda Obasanjo ya aiki da doka 12 majalisa ta wancan lokacin ike so a zartar. Daga ciki akwai hana hajji, shi yasa suka yi kutun kutun suka hana kai ga hajji ga tafiya ta Sokoto. Sannan za a hana aurar da mata sai sun ka aure shekara 18, ba a yadda a aurar da mata da suke kasa da shekara 18 ba. Sannan za a hana uba ila ɗaukar da ɗansa. Sannan kuma ana son a daidaita maza da mata a wajen gado. Tun ranar da na takardar na karanta na ga ɗan uwa, na shaidan cewa ina nan yanzu mata na uku, ba zan yi ta huɗu ba, na bar wannan bekar din, ina jiran gwamnatin tarayya kai dokar hana auren da mata ɗan shekara 18. Ni a Najeriya ni ne na farko wanda zan karya wannan dokar. Zan nemi ɗan shekara 13 da aura. Don haka abin da nake So da jawo hankalin gwamnatin tarayyar Najeriya da duk wani musulmi da ya samu matsayi a Najeriya yake wani gani gani yake so iga ya kawo ƙarshen shari'a ko ina so ita wa shari'a, muna son mu gaya masa wallahi tallahi summa billahi shari'ar Allah ta fi ƙarfin kowa. Kuma wanda duk ya wasa isu ba ido iga yadda Allah zai masa. In kana takama da ɗan ƙanƙanin mulkin da Allah ya baka, ina Fir'auna? Fir'auna sai da ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangiji da ba ta madai. Sai da Fir'auna fito ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san kuna da wani Ubangiji ba in ba ni ba. Fir'auna sai da ya sa aki tura masa katanga zai je iyaki da Allah. Yau ina Fir'auna a cikin ruwa da ita mutum ne ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa anal muslimin. Allah ya saurare shi? Bai saurare shi ba. Idan kujerar mulki kake takama da ita, kafin ka zauna a kanta, Zik ya zauna, Zik baya nan, Gowon ya zauna, Gowon baya nan, Ironsi ya zauna, Ironsi baya nan, Shagari ya zauna, Shagari baya nan, Murtala ya zauna, Murtala baya nan. Duk yau ina suke? Shi isa da ka shiga fadar gwamnati ko wata iri ce, za a ga an jera maka hotuna Iraq, wannan yayi ya, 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 kai ma tana zuwa kanka. Saboda haka wa inna bal mar'u hadithun ba'da fa kun hadithan hasanan liman wa'a. Dan adam kowa ya shi tatsuniya ne, hira ne, wata ran za a wayi gari babu shi. Ka tsaya kai aikin kirki shine abin da zai tsirar da kai. Don haka muna kiran 'yan majalisar Najeriya na dattijai da na wakilai waɗanda suke musulmi, in suka yadda, in suka yadda, in suka yadda, in suka yadda aka kawo musu wata doka makamanciyar wannan wanda za ta ruguza addinin musulunci, sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzon Allah, sun ci amanar al'ummar musulmin Najeriya. Ba za mu taɓa sauraron su ba, kuma da yardar Allah za su yi asarar kujerunsu. Dimokuraɗiyya ta zo, mun shiga cikin ta yanzu, kane kare, kane kare, wallahi ba abin da ba za a yi da mu ba. Wannan ba zai sa mu fushi ba, kuma na nan muna tsaye. Yanda Allah ya taimake mu Kano ta faɗo hannu, da yardar Allah Najeriya sai ta faɗo sun gaba ki ɗaya. Don haka ina jawo hankalin ƴan uwa musulmi, ku je ku ci gaba da gyara ƙuri'o'inku. Zaɓe yanzu muka fara. Da yardar Allah duk abin da yake na kafirci ya kasance sai mun rubuta shi ya kuma na musulunci. Sannan kuma a je a ci gaba da zaƙulo baƙaƙen addu'o'i. Duk wani wanda yake da baƙar addu'a, baƙaƙƙen a fito da ita. Duk wani munafiki da ya dame a Najeriya wanda ake haɗa kai da shi a cuta addinin Allah, a cuta addinin musulunci, ku zuba masa baƙaƙen addu'a, Allah zai mana maganin sa. Domin Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida. Ku ta Allah ta ƙyale ni da wanda na halitta, na ishe ni kada inda Allah. Saboda haka za mu ci gaba da addu'a akan duk wani mugu a Najeriya wanda ke so ya jefa rayuwar mu cikin hadari, wanda ke so ya cuci addinin mu, wanda ke so ya cuci shari'ar mu, komai matsayinsa ba za mu sassauta ba, za mu ci gaba da kai kararsa wajen Allah, ko mun tabbatar Allah zai amsa, domin inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. A ƙarshe ina kiran ƴan uwa musulmi, alhamdulillah yau kwanan nan ko kuma cewa wannan watan mun cika shekara 2 da kewayowar ranar da aka kai wa Amerika har hari a gaban zuciyar tattalin arzikinta da tsaronta, da sojojin da suke takawa da su, da intelligence suke takawa da su, da security suke takawa da su, da duk abin da suke tare da su, amma gashi Allah ya kai mata hari a tsakiyar gidanta. Saboda haka yanzu tana can a Iraki ta rasa yadda za ta yi. Da an yi an yi kar ta shiga, ta ce Amerika ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda ko ba ta yadda ba, za ta yi gaban kanta. To ta yi gaban kanta, kuma tana cewa don Allah Majalisar Ɗinkin Duniya ki shigo. Ta shigo ina? Ki nuna ƙarfin ta Amerika in kin isa. Saboda haka za mu ci gaba da addu'a, Allah ya karya su, Allah ka rusa su, Allah ka taɓa shirin su, Allah ka lalata shirin su. Duk wani mai mara musu baya Allah ya kunyata shi. Majalisar Ɗinkin Duniya Allah ka rusa ta, Allah ya karya ta, Allah ya rubuta ta, Allah ka mai tarihi a duniya, Allah ka taimaki addinin musulunci da musulmi, Allah ka rubuta kafirci da kafirai. Wa la yansuruna Allahu ma yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina yumakkanuna fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar wa lillahi aqibatul umur. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu akbar.